Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Zane ma Allah taimake bawanka, kar ka bar bawanka ya lalace.
Zangina! Yanzu ba za ka tada wannan kaɗe-kaɗe naka da kake yi ba, duk ka cika wa mutane gari kunne da kaɗe sai yayin da za a yi kiran sallah.
A ƙofar gidanka gani ko a masallacin ko a ƙofar gidanka. Ka je mana in kun kira ta sallar in ta zo sai ku ga wasu waye za su biyo ta.
Rayuwa ba ta da tabbas, mutum sai Allah koya mutu sai an daure.
An daɗe ana faɗin cewa hannunka baya riɓewa ka yanke kayar, to ka biyo ni mu je wannan biki, bikin yata.
Shin idan kika yi aure kika tafi kika ban mu ni da ɗan uwan naki ko me za mu ci?
Dalla me haka, ina gishirin?
Ne can garin gudu na je na zuba a cikin kallon mai shayi.
Ye? Kwano guda?
Ai ko za a sha shayi da galmi bana a gari.
Bikin yata. A zama irin na duniyan nan ko kaza bata bar 'ya'yanta haka sakaka ba, duk da irin soyayya da take musu bai hana ta taka su ba. Shi kuwa wannan da yake hankalin nasa bai kai na kazar ba, ya kasa ganin laifin ɗansa. Bikin yata.
Ina son ki mun kwatancen gidanku saboda rayuwa. Duk mai ƙaunarka ya gama ma komai a rayuwa.
Idan ka miƙe nan gurin.
Idan na miƙe nan.
Za ka ga wani gida yana kallon ka.
Zan ga wani gida mai kallo na.
Kana kallon sama za ka ga rana.
To ai kowane gida in ka kalli sama akwai rana da daddare fa.
Wata.
Bikin yata.
Dangarwa ya ce na raina sa ma'adalli cucusa min inda na kayo kujewa.
Bikin yata ya buɗe tsiwa da rashin kunya sala-sala, babu mai sashi ko ya hana shi.
Albaki ka riƙe ni, ka riƙe ni, ka riƙe ni. Ya haƙuri.
Bikin yata. Da yake an ce maganin biri karen maguzawa sai ya taɓo na da kama wanda kan ce manzan ka hoge.
Eh. Na ma ƙoƙari, na ma ƙoƙari kai.
Bikin yata daga kamfanin Kabuwa ya Film Productions. Jaruman shirin Rabi'u Kadawa, Ado Isa Gwanja, Musa Mai Sana'a, Fati Shu'uma, Ahmed Aliyu Tage, tare da gabatar muku da sabon yanka Abdullah Muhammad. Bikin yata.
Kuɗin ma ba yanzu a bani ba.
Mutane kaga mai trader sai ƙarshen wata. Motar haya ce kawai an hau ba za a ce ba tunda ba a san mutum sai ƙarshen wata ba. Amma yanzu ruwan da zaka sha na yan garuwa sai a ce sai ƙarshen wata.
Dan irin ku a cikin al'umma ba su yi haƙuri ba, to waye kuma ya rage?
Bikin yata.
Kullun talaka shine kullun kullun a baya.
Ni fa na kusan ɗaukar mataki da hannuna.
Kaga hawa mota da kokawa talaka, tsadan mai, wulakancin alkali, wulakancin 'yan sanda. A dangwali yawu talaka bai taɓa ƙirga miliyan 1 ba, kuma wai a ce ka tafi wuta, me ya kai ka? Karambani.
Bikin yata burin duk wani uba shine yarsa ta samu miji ta aure su rabu da ita lafiya. Shi dai wannan uban duk da yarsa ta samu mijin aure kuma an yi auren ya kasa rabuwa da ita.
Ɗaki zai tashi naira gaya
Bikin yata labari Abdullah Muhammad. Shiryawa Abdullah Mahakurci. Ɗaukar nauyi Aminu S. Kleba.
Mun yi sallama duk abin da za a ganga mata na gaya mata mun yi sallama. Ai mu ma mun yi sallama da gidan kenan.
Tsara labari gami da ba da umarni Mujtafa H. Muhammad.
Me wannan? Garkuwa?
Garkuwa me?
Kariya.
Kariya me?
Cuta.
Cutar me kuma zaka ce?
Kolora.
Goyon kaka.
Ga yawan shiga musulunci nawa ne?
Wani abu ma mai sauƙi.
To.
Na farko, gurin zama mai kyau. Na uku, nutsuwa. Na huɗu, shafar hanci. Na uku, wanke fuska. Na biyar, wanke hannu.
Kaga na farko shiga musulunci, sarkin musulmi, sarkin Gwandu, sarki ina cikin shiga musulunci. Muna yara ana raɗe raɗin da Shagari ma zai shiga cikin shika-shikan musuluncin nan.
Sabon wasan kwaikwayo ake gabatarwa. Salon talla sabo, shirin kamfanin Girma Multimedia Investment suke gabatarwa. Goyon kaka.
Allah za mu yi.
Ina kuka baro dokar? Doka? Dokar tazara a tsakani bana taku 3.
Ki jika musu gashin nan su sha kawai, shine ma maganin kawai.
Ebola. Haka aka dinga jika gishiri fa mutane suka dinga mutuwa, kuma sai yanzu ka ce wani za a jika gashi?
Ana jika a ji daɗi, amma ni wannan kullum ta yi mun dankali ke. Zan gwada yaran nan, zan gwada masa tsohon kashi.
Kan kai daɗe mai yaran nan yi maka.
Ajin matsayi na makin shiri kambu ne da shirin na tsarin barkwancin ƙwarai, tarbiyyar kaka, horaswar kaka, kunne ya girma kaka, shine kuma goyon kaka.
Kuma na fi ka kuɗi, mu da ake rainawa muke fita bara muke samo 20 10 5, wallahi tallahi na fi ka kuɗi. Idan kuma kana gani ƙarya ne, duk naira 20 na siye ta naira 100, duk naira 100 na siye ta naira 1000.
Imina zaka zakara Zakara a
Rimin zakara. Rimin zakara.
Abba mala, ya za ka yi ƙoƙari lalashe da ni mana? Din ka gani an ci ba kora ba ne.
Amma lalaci kai da ba mace ba, me ne magana lalaci da kai? Ai da mace ake lalata.
Yadda dole a yi masa addu'a Allah ya fito, Allah ya bayyana shi. Wannan yaro jaye da ya bata, idan batansa mafi alkhairi ne, Allah ka ƙara dalmiyar da shi.
Amin.
Goyon kaka. Ɗaukar nauyin shirin Aliyu Kowa ya bi. Labari Yusuf Anka Fage. Shiryawa Bashir Girma.
Duk wani abu da za a yi mai sunan kasuwanci a wannan ƙasa tamu mai albarka, in dai za a sai da abin 30, to 10 ta fada.
Ba mutumin kirki muka sauka a garin nan ba.
To menene?
Ya lallaɓi 'yata ka ganta nan. Ya tashi ya lallaba ta, ya je ya buga mata kaburi, yanzu cikin ne da ita.
Amma yarjejeniyar da muka yi da ita ya ranka ya daɗe. Na ce idan ta aihu lafiya, zan ba babanta naira miliyan 1. Zan ba babanta naira miliyan 1. Zan ba mai garin garin su naira miliyan 2.5.
Wato shi kenan.
To ai wannan ai tsautsayi ne. Sai a kuma rintsa ido a kuma fantsamawa cikin wannan tsautsayi, ko ba gaskiya ba? Allah ya yafe mana, ko ba gaskiya ba?
Baban nan One Boy shine ya kammala shirin da ƙwarewar ba da umarninsa. Goyon kaka. Sabon shiri mai fito.
Jigon rayuwa ilimi ne, jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne, ba wani ke rabawa ba. Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi jigon rayuwa ilimi ne, ilimi.
Mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba, ba a jiran lokaci in kai bai barka ba, ƙoƙarin mutanen gari shi ke sa ci gaba. Jigon rayuwa. Ilimi.
Kin ga wannan fiya watan da na ɗauko shi ne rufin asirinmu. Yan ribar da za ki samo mana, kin ga za mu samu ko magi mu riƙa siye ɗan garin kwakinmu a kan kari. Ba sai mun jira wannan uban naki ba, kin ga ba komai yake yi ba. Inuwa ce in ta ƙare daga nan ya koma can, in ta ƙare daga nan ya koma can.
To amma mama, maganan karatun fa.
To maganan karatu Talatuwa, ai yanzu a ƙasar nan bari ki jin gaya miki, idan har baka da kuɗi ɗanka ba zai yi karatu ba. ‘Ya'yan masu kuɗi su suke karatu. Ɗan talaka ya dai in ya ci jarrabawa a danna takardunsa a siyarwa ‘ya'yan masu kuɗi. Don haka wannan tallan da kika ga zan ɗora miki shine gatan mu, ki je ki siyar mu samu abin da za mu kai bakin mu. Kina ganin yadda muka wuni a gidan nan jiya.
Amma mama, duk ƙawayen da muka yi firamare da su duk sun gama sun tafi makaranta, ni kaɗai ce yanzu fa na rage.
To
Taimaka ku kai ni makaranta, in ne so na taimaka muku.
To yanzu rawa zan yi kuɗin su zubo in biya miki? Talatu? Na ce miki rawa zan yi kuɗin su zubo in biya miki makaranta tunda ba mu da shi? A? Ko wannan allon uban naki shi ne zai biya miki kuɗin makaranta da bai ba mu muka ci muka koshi ba? To bari ki jin gaya miki. Ki haƙuri ki ɗauki tallan nan cikin rufin asiri. Ki lallaɓa ki je mu fara mu gani in an tara kuɗin sun kai sai a ɗora a biya miki ke ba ki ci gaba kamar yadda ƙawayenki suka ci gaba.
Jigon rayuwa
Shikenan mama.
Ba ruwanki da wasu ƙawaye su yi miki dariya wai kin ɗauki talla ko wani abu, abin da ya dame ki da su.
ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne, ba wani ke rabawa ba.
Yawwa ba mai baki in baki da shi. Sannan kuma abinci dai ba mai rufowa daga gidan ubansa ya kawo mana gidan nan sai abin da muka lallaba muka nema shi za mu ci.
Rayuwa ilimi ne, ilimi jigon rayuwa ilimi,
Gashi. Ki je ki sayar ki dawo, Allah ba da sa'a. Kin ga wannan shine ranar farko.
ilimi.
Buba,
Na'am baba.
me kake yi a gida kuma ina shanun?
Ina nan ina ta tunanin maganan karatun nan ne baba. Domin har abokananmu yanzu gori kawai suke yi mana su ta mana dariya akan ba ma son zuwa karatun nan. Gashi kuma shi babanmu muna ta yi mashi magana amma kuma hankalin shi har yanzu dai bai karkato ta kanmu ba.
Haba Buba, to yanzu me kake so? Hmm? Ina daidai gwargwado, ina daidai ƙoƙari ina nuna mishi ya biya muku kuɗin makarantar nan. To yanzu ka kaɗa shanu, ka dawo ka zo ka zauna, ka fa san halin shi akan shanu yanda yake ba. Ba abin da yake so ya taɓa mishi shanu, gara ma ya taɓa kun da ya taɓa shanun shi. Me yasa zaka kaɗa min shanu ka da ka zauna? Hmm? Shi fa abin da yasa ya ki biya muku kuɗin makarantar nan ba wani abu ne, saniyar ce fa ba zai iya ɗauka ya sayar ba. Amma tunda ana daidai gwargwado ana ƙoƙari, wata rana za a shawo kan shi.
Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi jigon rayuwa ilimi ne.
Bai kamata. Wa alaikum salam. Ke kuma ya aka ina niƙa?
Ba a zo kaina ba ne shine na dawo.
Kuma sai ki taho ki bari in dabobi suka cinye garin fa.
Wallahi baba, kin ga dariya ake ta mana a mana gori akan makaranta, don Allah ki mishi magana.
Kin ji ita ma nata ko?
To ko dai ni zan koma fitan ne in rinka zuwa aiken ko ku zauna a gida ka a muku gori. Ko? Ya kuke so in yi ne ni? Kuna kallo kullum ina yi daidai gwargwado yanda zan yi in shawo kan shi ya samu ya biya kuɗin makarantar nan. To yanzu kin taho kin bar garin a can. Shi ma fa idan dabobi suka cinye wata masifar ce zai zo ya saukan mana a gidan nan, ba fa abinci zai ba mu ba kuma yau. Kun sani fa. Makarantar nan ina faɗa mishi ina yi ina yi, ku yi addu'a Allah isa ya karyo da hankalin shi ya biya muku kuɗin makarantar nan. Shine abin da nake so kawai mu yi da ku, ba wani abu ba. Ki koma gurin niƙan kar dabobi su cinye mana ɗan garin har ila yau a zo a shiga wani tashin hankalin. Kai ka tafi ka nemo shanun nan, kar ka bari shanun shi su yi wani waje. Ni kuma in Allah yadda an jima zan ɗauki mayafi na idan Malam Falal ya dawo, tunda shine aminin shi, in je in same shi in mai magana. Ta yiwu in an yi mishi magana sai ku ga an samu abin da ake so.
To baba.
Yawwa, tunda yana ba shi shawara yana ji. Duk wanda zai muku gori menene a in sun ji haushi su biya muku kuɗin makaranta. Me a ciki? Maza.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki
Da zuwa
Yau.
Yau na ganka da ƙwarin ka Ina ganin ai.
Da ƙarfi na nazo. Malikud Dayyanu.
Sabon salo, sabon tsari mai gidana.
Mai gida, kuma tallar goro za a koma?
Ba na son bincike. Ba na son bincike.
A'a, to na ganka da azara aga azara ake cewa ko garara goro da waye da ai ka gani zan ce talla goro zaka koma.
Ba na son bincike.
Ba ɗanɗano, mai gida.
Na siyarwa ne, na siyarwa.
Kuma shikenan ganin ido ƙurilla shikenan ni ba zan ɗan ci ba.
Wai me yasa kike min haka?
To.
Eh? In dai mutum zai dogara da wani ya shiga uku. Ko dan kin san cewa iyayenki suna taimaka min. Kullun zan kwanta ai ta taimaka min? A'a, ba irin haka ba ne yake sa wata ranka ga mace an zo an yi baran-baran. Ka dogara da ƴan uwanta suna da shi. Ina yarinyar nan take?
Tana ciki tana karatu.
Ke?
Baby.
Na umma.
Zo nan.
To. Sanda za.
Zo nan. Zo nan.
Yan gaban goshin baba. Allah ne kake fana ce Allah.
Biya zaki.
Sanda da baba.
Yawwa. Gora zaki ɗauka.
Eh?
Yawwa.
Talla?
Tallan gora zaki.
Ha, ba dai a gidan nan.
Kamar yaya? Kakkire nan wayo ma. Biki san ko me za ka yi a duniya yanzu in dai baka hada da mata ba sai ga abubuwanka ya lallace. Ha? Kamfani sai da mata ake yin ciniki yanzu. Gidan mai yanzu in baka sa mace yaran nan asara za ka yi. Komai yanzu ya zama sai an sirka. Ke da ina da ina kika sani?
Baba, ai ba inda ban sani ba.
To ba na son tallan cikin unguwa saboda gebobi. Ba na son gebanci.
Me nake ji haka?
Ba na son gebanci. In kin ji an ce geba munafurci kenan, munafiki kenan. Zaki tallan goro?
Zan yi, baba.
Har wani bashi an sa kike?
Ke wa me yasa yake damuna ne? Ai dama irin rayuwar kenan. In dai namiji zai dogara da kuɗin gidan siyarinya, in dai mutum zai dogara da mahaifanta ko ƴan uwanta suna da wani abu, wallahi za a ga wulakanci a gidanka. Ba ruwana da taimakon da iyayenki suke mun, ba ruwana da kuɗin gidanku, ni ma zan ci gashin kaina. Abin da nake so da ke tallan nan, ba na son ki shi a cikin unguwa inda za a ganki. Ki je can inda kika san samari suna gittawa masu mota.
Ta.
Inda ake wankin mota, inda ake wani kwalon-kwalon da lashe, ki wuce da goranki. Duk wanda ya miki ke ma ki masa kin gane?
To baba.
Kuma duk inda kika je ana tafi ana abin nan. Ana tafi ana rangaji. Kina ji na?
Ina ci baba.
Ana ba da sa'a.
Baba.
Tsaya tsaya tsaya. Mai gida, kar ka bar yarinyar nan te talla. Mai gida, ka bar yarinyar nan te ilimi.
Ba ki da hankali. Wuce ki tafi.
Jigon rayuwa ilimi ne.
Allah ba da sa'a. Wane ne ta? Da an gama za an kirawo ki rangaji. Duk wanda zai siya goro. Da an kira ki, ina wunin ku? Kin gane? Duk wanda ya kira ki zai siya. Ina wuni? In za a gaishe da maza, in dai za a gaishe da maza duk wanda ya kira ki. In za ki da ya ce miki ina wuni ki ya lafiya kalau. Kalli ina gajiya? Ba gajiya. Yawwa. Ha? Yanzu sai ne kuɗi, a haka sai kiga ta samu wani mai halin.
Mai gida, ka bar yarinyar nan te karatu.
Na'am.
Kaga an ce maka makarantar nan free education.
Ya danganta da zuciyarka, ya danganta da zuciyarka, ya ta ba ta karatu ba. Kar a rena mana hankali, an daɗe ana yin ruwa ƙasa tana shanyewa. Sai a zo a fake a ce ai gashi nan za a yi, gwamnati za ta yi abu. Ana yin?
Mai gida, free education.
‘Ya'yan masu kuɗi ake ɗiba a kai su su ebi ‘ya'yansu su tafi da su Ingila, wani London, wani Germany su yi karatu. ‘Ya'yanmu nawa aka taimaka? Za a zo a ce mana wani nan aka zo aka riƙa wa ‘ya'yanmu allura ana gurgunta su. Da ƙyar wata hurmusan ko me ta ka gudunmawa, wasu ma suka dafe kuɗin.
Mai gida, dan Allah ka rufa mana asiri yarinyar nan tai karatu. Kaga dai karatun nan shine mutunci. Yarinya ta zama budurwa ka ce zaka dora mata talla?
Ke ke ke! Sai ta yi kakkire nan wayo. Daga yau gidanku taimakon da suke min, kar su ƙara taimaka min.
Ai ba dan riya suke maka ba, dan Allah suke maka.
Shiga ki je ki ɗaukan fulo.
To.
Ɗaukan fulo.
Jigon rayuwa ilimi ne.
To, duk sannunku da zuwa wannan council meeting. Na ina ganin SSG sai a sa buɗe tare da addu'a ko?
Religious.
Yes.
Bismillah.
Salati 10 ga Annabi. Allah ya taimaki Excellency a bisa wannan ƙuduri na alkhairi da ya sa a gaba. Allah ya taimaki Deputy Governor, Allah ya taimaki sakataren gwamnati, Allah ya taimaki 'yan uwana kwamishinoni.
Wannan ƙuduri da gwamna ya sa a gaba, Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya ba mu nasara. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها عند الصلاة من جميع الخيرات في الآية وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Now, meeting ɗinmu na yau zai focusing akan education. Domin ilimi yana da muhimmanci kamar da muka riga muka announcing, aka yi broadcasting cewa lallai a wannan jiha tamu ilimi zai zama kyauta kuma dole. Now, ban sani ba, education, ko kana da wani observation game da wannan sabon policy da muka fito da shi?
To, mai girma gwamna, da farko dai gaskiya muna godiya irin yadda ka jajirce wajen ba da tsaro a jihar nan, sannan kuma da kula da tattalin arziki. Mu daga ɓangaren mu dangane da abin da ya shafi harkar ilimi, ranka ya daɗe, tuni mun mai nisa wajen wannan ƙuduri naka, domin har ma mun tattaro dukkanin wani mai ruwa da tsaki da ya shafi harkar ilimi, musamman ma har ESES da permanent secretary, duk mun tara su na kowace ƙaramar hukuma, wanda mun tattauna da su yadda za mu ɓullo wannan abu. Illa dai kawai akwai 'yar matsala da muke samu a ranka ya daɗe, kamar yadda na yi wa deputy ma bayani, akwai iyayen yara wasu waɗanda suke da taurin kan su ɗau yaran su tura su makaranta. To wannan ne nake son gida ya tattauna a ga yadda za a ɓullo abin.
Again? Well, ban sani ba, deputy, wani comment game da hana yara ko yara da iyaye ba sa barin su su je makaranta?
Your Excellency, dama shawarar da nake ganin ya kamata a bi ita ce a samar da hukuma wadda za ta zama ita ce da alhakin tabbatar da wannan ilimi dole da muke ƙoƙarin bunƙasa shi a nan jihar tamu, saboda yadda yara ke gararan ba a gari da kuma yadda iyaye wasu sai dai su ɗora 'ya'yansu talla, ba su damu da ilimin 'ya'yansu ba. To idan aka yi ilimi dole nan, to hukuma ce za ta zama da shugabanninta da ma'aikatanta a ciki, wadda za a bi har gida gida ma in da dama mu kamo yara a kamo a saka.
Okay. Azazi, you take note. Yes, lallai a tabbatar da cewa an samar da wani force wanda zai tilasta zuwa makaranta ɗin nan, kuma matuƙar ba a yi haka ɗin ba, ya zama akwai doka da za ta yi aiki akan iyaye musamman. Right? Any contribution game da maganar education free kuma compulsory, domin ba kyauta ɗin ba, lallai kasance dole a wannan jiha. Duk mafiya yawan matsalolin da muke fuskanta a wannan jiha, ƙashin bayan abin shine jahilci. Jahilcin nan shi ke samar da talauci, talaucin nan shi ke kawo rashin zaman lafiya da aikata crime da sauransu, right? So wannan shine. Ka so in ga ran nan kana magana akan transport?
Ranka daɗe, sai dai shawarar da nake son in bayar, na ɗauka ma shi kwamishina na transport zai yi bayani. Akwai motoci da ake ɗiban yara ake kai su makaranta. Ya kamata a ce wannan motoci an duba su, an ga yadda za a daɗa inganta abubuwa.
Haka ne. To abinda za a yi, transport, a yi ƙoƙari a rubuta memo na duk abin da ke buƙata wanda ya shafi transport, wanda za a gyara a gyara. In akwai buƙatar ƙari wanda za su riƙa ɗiban yara zuwa makaranta da mai da su.
To, Your Excellency sir, already dama muna da wannan tsarin a ƙasa, kuma duk idan muka kammala, insha Allah za mu gabatar wa mai girma gwamna.
To shi ne. So kuma game da ainihin wannan doka, ina kwamishina na information?
Jigon rayuwa ilimi.
Lallai ya kasance kin tabbatar da an yi amfani da media houses wajen jan kunnen iyaye da duk wanda zai kawo wannan doka tamu cikas, za mu yi dealing da shi, right?
Allah ya taimaki mai girma Excellency. Insha Allah za mu iya iyawanmu don ganin komai ya tafi daidai. Allah ya ƙara lafiya.
Your Excellency, kamar yadda mai girma kwamishina ya magana akan maganan waɗansu malaman makaranta suna zuwa suna an ma yara 'yan ƙananan kuɗaɗe haka. So muna bi a social media, muna kallon yadda abubuwan sun yi yawa.
'Yan ƙananan maganganu suna fita. To ya kamata mai girma gwamna a tsaya a binciki wannan lamari domin a duba a ga an yi tackling ɗin wannan issue ɗin akan magana amsan ƙananan kuɗaɗe hannun ɗalibai 'yan makaranta suna kawo ko kuɗin tsintsiya ko kuɗin alli ko kuma wasu dai kuɗaɗe haka irin na PTA, kuma bayan ka ce an soke wannan gwamnati mai albarka ta soke wannan abubuwan.
This is very serious. Ina ganin wannan ma, for your information, ke kwamishina na yaɗa labarai, ki tabbatar da cewa wannan ma an ja kunnen masu wannan halayya. Right?
Allah ya taimaki Excellency, insha Allah za a yi.
Ba za mu zauna ana ta shirme a jiha an ɗebi unqualified teachers wajen dubu kaza suna cutar da 'ya'yan mutane, ba su san abin da suke koyawa ba. An ɗebi kawai sakarkaru wanda wasu ma ba su yi makarantar ba. Ya za a ilimi ya ci gaba? Mun sallame su, mun nemi qualified teachers, waɗansu kuma suna ta surutai suna kawo abin da ba su san ko meye ba. Ba zai yiwu ba. Mun samar da azuzuwa isassu ko muna kan samarwa, kuma an nemi qualified teachers, kuma teaching materials yanzu kamar yadda kai commissioner na education ka bani report cewa komai is okay, and kuma make sure cewa ba zama za a office ba, ka tabbatar da kai da permanent secretary da daraktoci ana zuwa surprise visit makarantu da sauransu don a tabbatar da komai is on the ground, right? Ina ganin ba wani abu sai mu closing ko, saboda zan yi tafiya kuma deputy lallai make sure cewa komai yana tafiya in order, right? So Reverend, sai I closing prayer ko?
Za mu yi addu'a da sunan Yesu mai cetonmu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan abu wanda yana faruwa na kidnapping, Allah ya sa an daina yin shi. Da sunan Yesu mai ceto, Allah ya amsa mana addu'a na maganar ilimi da kai ya ƙara ma ƙarfin gwiwa a yi shi.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki.
To wannan ma ai ba mai yawa ba ne yanzun nan. Yanzun nan za ka ta sai ta. Talatu! Talatuwa! Yawwa fito Talatu. Kin ga ruwan yau ba ma yawa, daga kin je kin sayar kawai yake da gida abinci. Kin gan shi? Leda ɗaya ne ma zan zuba miki, ba wani mai yawa ba ne.
Mama, wata ƙawata ta yi wata magana ɗazu a wajen talla.
Ta ce me?
Ta ce wai gwamnati ta maida ilimi kyauta.
Ta rabu da ita munafuka, ƙarya take miki. Wata gwamnati ce za ta mai da wani ilimi kyauta? Kin ga duk wannan faɗi tashi bar nake saboda ke nake yin shi. Yawwa, don mu samu mu tsira da mutuncin mu, a ɗan tsinci ɗaya biyu a yar miki. Auren kin yi tashi haka za mu tafe mu ji kunya? A'a wallahi, in za ki zage dantse a nemi kuɗi, ki zage dantse a nemi kuɗi. Ruwan nan dai gashi na leda ɗaya ne. Da kin sayar ki ki dawo, kin ji ko? Kar ki biya wannan uban naki mai matacciyar zuciya, ke ma ki kashe taki zuciyar, mu taru mu zauna mu abin nan.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne, ke raba.
A ƙarya take miki. Kawai ɗauki ki tafi. Ba wani abin nan wallahi. Ba wata gwamnati za ta ba da wani ilimi kyauta, in ka ga ɗanka ya karatu yanzu kuɗinka ne.
Rayuwa ilimi ne, ilimi jigon rayuwa ilimi ne,
Tashi.
Kai Jume, ai mun ji abin da kika he ko? Saboda haka ka sha waya ta makarkata ko? To ba za ki je ba. Ke, har ki tafi ki tafi gurin kyanu ko? Har kai kuma ka je ka ɗauka faranka ka tafi.
To ai makaranta dole ne a je.
Makarkatin banza sai ka sha ya za yi makarkata.
Makarantar ce ta banza?
To a radu ba za ki ba.
A'a, mu makaranta ba ta banza ba ce a wurinmu. Kaga, saurara ka ji.
To ba za a yi ba.
Shanu dole ka kama saniya ka sayar ka biya wa 'ya'yanka kuɗin makaranta saboda mu mun san muhimmancin makaranta.
Kai! Hai handa ibani ma kai! Hai aradu ba za mu sai da ɓale ba. Hai ba za mu sai da duniya ba. Sake ba za mu sai da ita ba. Hai hakoma nan ɗan karsani ko kika hi a sayar ko saboda kana so za ka hi kuɗi ko? Hai to kwalelan ka to.
Dole 'ya'yanmu su yi karatu.
Hai dole ke? Hai to aradu kan hai aradu ƙaryan ki tahi ƙarya ko aradu kan.
Yi mana.
Handa ibani ma. To min ma in ja hata kiyo.
Kai da kai kake ji, kai ka san abin da kake faɗa.
Aradu kan. Hai kuma dole ne ka je hai ki je ki ɗauki sanda. Haka kurum sai ya karatu to ba za a yi ba to.
Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi jigon rayuwa ilimi.
To wallahi sai an je makarantar kuma dole ne a sai da shanun aje. Ku rabu da shi. Kai kar ka ki maganar mahaifi ce, ka je ka kula mai da shanun, ke ma ki ɗauki fura da nonon. Nonon ma da yake magana wani fura da nono, ko fa furar za mu sha mu a cikin gidan nan da tsala muke sha, ba ma a ba mu kindirman mu sha da shi, sai dai a je a sayar.
Kuma wallahi in na zuce wata rana sai na sa duk kin farfasa koran a titi kin zubar da su, mu ga yadda za a yi.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba.
Ai yara iya alan fagoro goro mai zaƙi nake muku tallansa.
Ilimi ne, ilimi jigon rayuwa ilimi ne.
Ai yara kare tallan goro yara.
Haba ƙawata, menene haka?
Dan Allah tsaya, sana'ar goron nan da ke ga nake yin shi, wallahi Allah idan biki na tashi kaf angon nan sai kun yi mamaki wallahi tallahi.
Haba dan Allah, bai kamata ba ki ringa wannan yawon tallan kina ta ihu kowa yana jinki. Kamata yake koma makaranta.
A ki ce mun ka in yi to wai akwai mai baka ne da zaki ce mun ma ka in yi sana'a?
Haba ƙawata, ai karatu gaske ne. Idan kika yi karatu komai zai zo miki da sauƙi. Ba fa abin da fa yafi ilimi fa a yanzu a halin da ake ciki.
Eh to ai kin san ne aure karatun danci ba in ne aure ai karatun danci ni na sani.
A'a, to in kika yi karatun ma in lokacin bikin ki ya zo babu abin da ba za ki ba. Dan Allah dan Annabi ki daina wannan.
Kai ni ne ma wallahi ma da na tsaya ma nake biye ki ma nake kula ki ma na ma shiga sabgar ki ma dan Allah ki je ki.
A dai ba zan fasa gaya miki gaskiya ba.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su
Salamu alaikum. Jummai! Jummai! Jummai!
Haba malam, wa alaikum assalam. Ya ne ka shigo da wani hautsini kana ta wani ihu sai ka ce gani menene?
Ina yarinya nan Talatu take?
Au, na aike ta wajen nika.
Kin san Allah Jummai, ki kiyaye ni. Wannan kuturin munafuncin naki ba zai kai ki ko ina ba. Ni in ce kada ki sake ɗora wa yarinyar nan tallar ruwa, amma da na fita sai ki faki ido ki ɗora mata tallar ruwa.
Haba da Allah mai gida, ya kake so da mu ne? Eh, makarantar nan ta yi firamare nan ko? Ta yaƙi jahilci, kuma sannan abin da za mu ci ma ba za a nemo mana ba kenan?
To abin da kuka ci gagara ku yayi? Kin ga ni ƴata so nake ta yi karatu. Kin gane? Ba wai talla ba. Kuma wallahi in baki kiyaye ni ba, wallahi ranki zai ɓaci, da kake har ita zan saita ku.
Ka saita ma a gidan aro? Naga gidan nan ma fa aro aka bamu muke zaune.
A haka wallahi ki kiyaye ni. Kin ji dai na faɗa miki. In kuma kin ki, wallahi ranki in yi dubu sai ya ɓaci.
Kar ka sake ka fasa min bokiti a gidan nan. Shekaran jiya jiya na je gidan dillalai na siyo shi. Kuma kuɗin tallan biya wata da su na saya. Sannan kake ƙoƙarin ka ce ba za a ɗora ta. Wallahi ƙarya kake malam a gidan da sai an yi.
Baba. Wa kin san me yasa na dage nake so in yi karatu?
Sai kin faɗa.
Wallahi so nake in yi karatu in zama likita. Da in ringa taimaka muku kuma in taimaka wa al'umma.
Kai kai kai. Ta. Amma fa kin yi tunani mai kyau. Ikon Allah, dama kina da wannan tunanin? To masha Allah. Haka ake so. Kuma Allah Ubangiji ya baki sa'a akan niyyarki.
Amin.
Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. Allah kuma ya sa babanku ya biya muku kuɗin makarantar nan ku ci gaba. Allah ya taimaka. Dan wannan niyyar taki in har Allah ya biya buƙata to gaskiya za a ji daɗi ba kaɗan ba. Na ji daɗi. Sai dai abin da nake so ki taya na addu'a. Ki taya na addu'a Allah Ubangiji ya sa babanku ya yadda ya ƙarasa biya muku kuɗin makarantar nan ku ci gaba da karatun. Tunda dai ana ta fama. Kin ji ko?
Amin.
Yawwa. Kin ga yau dama. Yau ne ranar ɗaukar adashin nan na gidan Yohanasu. To yau ni za a ba zubi.
Allah umma.
Ki je ki ce mata ta baki. Amma fa kakki yadda ta ba da rabi ta ce za ta ba da rabi dan ni na sanya Hanasu ƴan rigima ce. Yawwa, ki gaya mata ki ce ta ba da kuɗin gaba ɗaya amfani zan yi da su. Kin ji ko? Maza kar ki tsaya ki saurari kowa. Ki karɓo ki tafi. Ina nan ina jiran ki.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne, ba wani ke rabawa ba. Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi.
Ke yanzu tallan da na hana shine kika daka ta wannan shakiyan mahaifiyar taki kuke.
Yaya, a'a, kasuwa ta kyau kenan. Kin sayar kenan.
A'a, baba ne fa ya zubar da shi.
Ya zubar!
Kasuwa ba kyau ta yi ba, munafuka algunguma. To Allah ya tona miki asiri. Yanzu ashe duk maganar da nake yi akan tallar ruwan nan, in na zo na nemi inda take sai ki ce mun wai kin aike ta ina ne?
Ni ce munafuka, ni ce algunguma?
Ƙwarai kuwa.
Wallahi ni bana munafurci, bana algungumanci. Abinci kake babu a gidan nan? Shekara jiya har dan dusa yadda na ci a gidan nan.
Yadda na barar da ruwan nan, in kika yi wasa haka zan barar da keke.
Wallahi sai ka biya ni kuɗin ruwan nan yau a gidan nan. Yawwa. Dan ni ba za ka sa ni asara ba.
Ke. Ki je ki buɗe akwatin ki, ki ɗauko min takardun makarantar ki. Na samu labarin ilimi kyauta da yunifon da abinci.
Ilimi jigon
Buɗe akwatin ki, ki ɗauko takardun ki.
Ba za ki je ba. Ba za ki je ba.
Wallahi saboda bala'i in za ki tsalle ki ɗafa kanki a sama ki ki faɗowa ƙasa. Wannan yarinya sai ta tafi makaranta. Ke shiga ɗaki ki ɗauko akwatin ki. Na ɓarar da
Wallahi ka bari mai gida.
ke kuma wallahi.
Na rantse da Allah ba za ta yi karatun nan ba. In dai ina numfashi ba ka ce za ka saita mu ba, kawai ka saita mu.
To wallahi ilimin nan.
Haba da Allah. Ba abin da za mu ci a cikin gidan nan kullum kai jigundi tagumi, sannan yanzu na ɗora mata biya watan maimakon ka bar shi ma ta dawo min da shi gida tunda ko haɗu ko sha ma yi. Ka kama ka barar, wallahi sai ka biya ni.
Kin ga ke wani zubin rashin hankalin ki kenan. Ana nuna miki annabi, ke kina kallon inda Iblis ya yada zango. Ilimin nan idan ta samu duk ba taimakon mu ba ne?
Ba wani taimakon mu, ba za ta je wani karatu ba.
Kin ga Jummai, Jummai, ke Jummai.
Ba za ta. Ba a je karatun ba.
Ke ki tafi ko tunda kin gama kasuwa.
Kai, na sai in tafi. Ita fa nake jira, ba tare muka zo ba.
Ni kike Ba tare muka zo ba.
To ta je ina? A'a, tare muka zo.
Gantalin ne kawai kike so sai ki tafi.
Eh, wallahi rabu da ita kawai.
Ai dama na sai gantalin ba tare muka zo ba.
Ku daina irin wannan abu, ku bari mana ƙara kasuwan nan tare za mu tafi.
Tare muka zo, tare za mu tafi ko ba haka ba?
To shikenan sai ki ta jiranta.
Gantalin zan yi. Jiran ki kike jira a nan wajen.
Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba, ba a jiran lokaci in kai bai barka ba, ƙoƙarin mutanen gari shi ke sa ci gaba. Jigon rayuwa.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Me za a ba da?
Me za a baka?
Goro nake so.
350. Wallahi 350.
350? To kin ga, ina son na ₦50 amma ki zaɓan min da kanki.
A to sauri, to bari zaɓo maka masu kyau wallahi tallahi.
Ita kuma kin ganta.
Ga sunan na zaɓo.
Gaskiya muke faɗa. Ke bakin ciki ke.
To na gode kuma sun yi kyau.
A to masha Allah. Sai dai kuma babu canji ko a cikin ku akwai, to ko duka kuɗin aka haɗa ma ba za su kai wannan ba.
Kin ga, kar ki damu. Ki bar canjin ma na bar miki.
To na gode. Masha Allah, to ni fa na sayar.
A'a, to ai tafiya kawai za mu.
Wallahi ba da gaske. To kai
Tafiya za ku yi?
Bin da zaki kenan.
na sayar.
Ke da kika ce gantale na tsaya yi na sai kuma ga wacce muka zo tare ta sayar.
To tashi mu je da Allah.
Ki je abin da
Sai kin
Eh, wallahi
zaki ba ki
ga
ba dan Allah ya bata kuɗi ba.
sani. Eh.
kin san bakin ciki hasadan su ya motsa.
Dan Allah ka bani gantalen nan.
Ba wani hasada, gaskiya ce ba kya so.
Ku tafi. Ai mun san komai ai.
Ina dalili ke ki ji.
Ai ba da Allah ya bata kuɗi ba.
Mai mota mai kyau aka zo ɗauki 1000 ba wannan?
Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba.
Da farko ina yi muku barka da zuwa wannan muhimmin taro mai albarka. Kuma wannan taro mai muhimmanci ne domin mai girma gwamnan shi ne ya umarce ni da na wakilce shi a wannan taro.
Kuma ya ce na isar da saƙonsa zuwa gare ku. Ya ce in sanar muku cewar ilimi insha Allahu yanzu kyauta ne. Da yardar Allah da samun haɗin kanku, ilimi ya zama kyauta kuma dole, domin ɗa na kowa ne, ba a san me zai zama ba gaba. Mai girma gwamna ya ce in sanar da ku sarakai cewar ku faɗawa dagatanku da masu unguwanninku, su kuma su faɗa wa al'umma cewar ilimi daga yanzu kyauta ne. Malamai da fastoci, ku faɗa al'ummarku a masallatai da coci-coci cewar ilimi kyauta ne kuma dole. Ku faɗa wa iyayen yara, kowa dole ya saka 'ya'yansa a makaranta domin ci gaban al'ummarmu, domin yi wa kai ne. Kowa ya san cewar ilimi shi ne ginshiƙin rayuwar ɗan adam. Da ilimi ne ake samun ayyukan yi. Da ilimi ne ake iya samun basirar yin ƙirƙire-ƙirƙire. Don haka ba za mu so yaranmu su dinga gararan ba a gari ba, suna wulaƙantuwa akan babu ilimi. An magana iyaye su ce babu kuɗin makaranta ko ba kuɗin sa su a makaranta. To yanzu alhamdulillah gwamnatin jihar insha Allahu ta mai da ilimin primary schools da secondary school insha Allahu kyauta.
Ilimi jigon rayuwa ilimi ne.
Da fatan za a isar da saƙon gwamna.
To, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan wannan, ina matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci akan wannan abu da ya tara mu a nan gurin. Kuma jawabin da mai girma mataimakiyar gwamna ta yi, wanda a ƙa'ida gwamna ne kawai ya maganar, mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma masarauta ta a kullum tana kan gaba wajen tabbatar da ba da haɗin kai ga duk wani ayyukan ci gaba da gwamnatin za ta aiwatar. Da haka muna matuƙar murna, muna matuƙar farin ciki. To don haka a matsayin ki na ke ce gwamna a yanzu a nan, ga saƙo a isar da shi ga mai girma gwamna. Na farko dai a gaya masa cewa tun ranar da aka ƙaddamar da wannan shiri, to juma'ar da ta biyo baya muka ba da umarni ga duk masallatan juma'a da na hamsu salawatu gaba ɗaya na masarautarmu cewa a yi wa gwamnati addu'a Allah Ubangiji ya taimake ta wannan tsari ya tabbata ya cimma nasara. Abu na biyu, tunda mai girma gwamna ya sauwaƙe wa iyaye da 'ya'ya matsalar ilimi sun zama kyauta, to a yi wata doka wadda za ta hana yawon tallace-tallace barkatai don babu dalili. Wannan shine kukanmu ga mai girma gwamna, kuma mune masa fatan alheri gaba ɗayan gwamnatin ku, mune muku fatan alheri da samun nasara. Salamu alaikum.
Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi.
Ranki daɗe, a madadina da ni da al'umma gunduma ta gabaki ɗaya, muna nuna matuƙar farin cikinmu. Sannan Allah taimake ki, wannan al'amari Allah ya kama, Allah ya riƙa.
Amin.
Muna fama da matsala ta rashin tsaro. Allah ya taimake ki, mun sani cewa wannan gwamnati tana iyakacin bakin ƙoƙarinta wajen kawar ko dakushe dukkanin wata annoba ko kaje kazo wanda ya shafi tsaro. To amma duk da haka muna miƙo ƙoƙon barinmu a gare ku a sake jajircewa, a zage dantse dangane da kawo tsaro, ba ma ɓangare na kawai ba, har ma jihar na gabaki ɗaya ya zama ana cikin tsaro. A wannan gwamnati Allah ya taimake ta, Allah ya taimake ku, alhamdulillah.
Jigon rayuwa ilimi ne,
Excellency,
Mataimakin gwamna, muna godiya ga wannan abubuwa da ya zamanto cewa kika yi bayani akan mu sa mutanenmu a makarantu na boko kyauta daga firamare har zuwa sakandare. Da fatan Allah ya taimaka wannan gwamnati, Allah kuma ya ba ta nasara akan irin abubuwan da ta sa a gaba. Mun yaba wa wannan gwamnati, zuwan wannan gwamnatin mun samu kyakkyawar fahimta juna tsakanin mu ɓangaren mu na Kiristoci da Musulmi. Mun zama tsintsiya maɗauran mu ɗaya. Da fatan Allah ya ƙara jihar nan tamu da Najeriya gaba ɗaya albarka da zaman lafiya.
To, alhamdulillah, muna matuƙar farin ciki da wannan kira da aka yi mana. Mun ji daɗi kuma muna godiya, ba don komai ba sai don wannan gwamnati ta tabbatar da cewa mu sarakuna abokan tafiyarta ne. Muna masu farin ciki da wannan al'amari. A wannan kira da aka yi mana na maganar ilimi, to alhamdulillah mun ji daɗi kuma za mu isar da wannan saƙo. Sai dai ni a nawa ɓangaren na ina da matsaloli guda biyu da muke samun ƙorafi daga al'umma. Na farko, akwai yankin da ana samun matsala, malamai ba sa zuwa da wuri domin ba wa yara ilimi. Na biyu kuma akwai guraren da muna samun ƙorafe-ƙorafe a kan malamai suna karɓar wani abu daga hannun ɗalibai, ma'ana ɗan na goro. Ya kamata gwamnati ta duba wannan al'amari, ta shiga ta gano ina ne ake samun wannan matsala. Muna addu'ar Allah ya taimaki wannan gwamnati.
Alhamdulillah, Your Excellency, mun ji daɗi da irin wannan gudunmawa da gwamnati take bayarwa domin ci gabanmu gabaki ɗaya. Kuma a shirye muke mu ba da goyon baya 100% domin ci gaban wannan jiha tamu. Sai dai ni kuma a ɓangare na akwai matsala ta hanya. Muna fatan ranki ya daɗe za a duba mana wannan hanya tamu, ba don komai ba saboda a abubuwan da suke faruwa a kan hanyar na hatsarin motoci da buge yara har ma da dabbobin mutane zai ɗan ragu. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi muku riƙo da hannuwanku. Allah ya sa a gama lafiya. Assalamu alaikum.
Thank you very much, Your Excellency, the Deputy Governor. Mun ji daɗi na wannan magana da an yi domin cin gaba ne na wannan jiha tamu. To, mu problem ɗin da muke ɗan samu a wannan jiha ko kuma a ɓangare namu abu guda biyu ne zuwa uku. The first one shine malamai ba sa zuwa on time. Secondly, suna karɓar kudade a hannun yaranmu. In sun je kuɗaɗen su ne na breakfast suna karɓa. This is the second magana. Sannan abu na uku shine makarantu waɗansu suna buƙatar renovation. To, muna so a sanar da mai girma gwamna a wannan abu, kuma muna fata Allah ya ƙara maku cin gaba da ƙwarin gwiwa wanda za a yi abubuwa successfully. Thank you very much. Na fata Allah Ubangiji ya kai kowa gida nasa lafiya, kuma sannan za mu ta ƙoƙari a church church namu muna faɗa mutanenmu su ci gaba da kai yara makaranta, ilimi compulsory, sannan ilimi free. Yeah, thank you very much.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ji jawabai suka gabata. Abin farin ciki na a matsayina na malamin addinin musulunci, dukkanin abin da ake bayani a kansa na wannan shiri da ya zo mana ya samu goyon baya. Kuma kowa na yi wa jihar ta Kaduna fatan alkhairi. A madadin malamai 'yan uwana, mun karɓi wannan shiri 100% kuma za mu iya ƙoƙarinmu. Kuma abin alfahari shine babu wani abu a rayuwa mai matsala ko ƙalubale wanda yake Ya ɗara addini. To kowa shaida ne, kai ya haɗu harkar addinai an samu haɗin kai, babu wata rigima a junanmu. Wannan shi muke fatan Allah Ubangiji ya sa wannan haɗin kai ya ɗore. A ƙarshe ina fatan Allah Ubangiji ya dawo da mai girma kuma na lafiya. Idan kuma ya zo, fatan da nake yi ya fara ganin wannan zama da muka yi an samu ci gaba. Salamu alaikum.
Muna godiya ƙwarai da gaske elders ɗinmu game da bambance-bambancen da muka samu na ci gaba wajen ilimin mata. A matsayina na kwamishiniya ta mata. An sai abu na biyu kuma ya kamata a duba akan talla. Maganar tallan nan gaskiya ya kamata a duba shi. Muna da buƙatan a taimaka a daƙile mana shi. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala matsayinku na iyaye a gare mu, kuma ta irin goyon baya da kuke ba wannan gwamnati tamu, kuma muna fatan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ƙara shige mana gaba. Babban dai matsalolin, kamar yadda kuka ji Her Excellency ta faɗa, shine abubuwa da suka shafi harkar yadda za a iyaye su fito da 'ya'yansu a sa su a makarantu, saboda tabbas burin mai girma gwamna shine ilimi na 'ya'yan talakawa ya zama daidai da 'ya'yan masu kuɗi. Wannan shine jawaban da muke kallon a ƙara tuntuɓa a gare su, in Allah za a samu mafita mai ƙarfi.
To alhamdulillah, duka mun ji jawaban kowa, kuma Allah ya yarda, in Allah ya da mai girma gwamna da yake yayi tafiya, zan mishi bayanin duk abubuwan da muka tattauna a nan in Allah ya yarda. Kuma mun ji daɗi, mun gode da gudunmuwa da haɗin kai da kuke ba mu. Allah ya taimaki ƙasar mu Najeriya gabaki ɗaya. Mun gode, Allah ya mai da kowa gidajen shi lafiya.
Jigon rayuwa ilimi ne.
Ye kuwa masu zaman kansu wa gurguwa, makauniya, mai ido, doguwa, gajeriya, tsaka-tsaki, kowace ta fito.
Husaina Ali Media Production ke gabatar muku da Sama ta Ƙas.
Ba ta Ibedi, ba ta Sani Giwa, ba ta Sanya Olu, ga ta nan dai.
Nan gidan ko rediyo ba ma ji, in kin ga an kunna rediyo to ban mali za a ji.
Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Sun fetsare idanuwansu, sun ƙi Allah, sun ƙi annabi, haka kuma sun juya wa iyayensu baya. Sun baje kolinsu a harkar dandi, ba sa ji, ba sa gani, karuwanci shine sana'arsu.
Na yi miki alkawarin amma zan aure ki.
Ya aure ki ko ya ɓata miki lokaci?
Kar ka yadda ka haɗa zuri'a da Fadima.
To lalle ka cika maƙiyina na dindindin da anan Allah makiri.
Me zaki wa namijin bariki kuka?
Iyaye da kakanni mun huɗu an taɓa samun karo a ciki?
Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai, kaga ta ce kar a fito sati 2. To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house, so anything can happen.
Sama ta Ƙas. Ɗantani shine wakilin shaidan a tsakaninsu.
Duk wacce ta yi na ɗaya zan ba ta ₦1000.
Mandiya ita ce uwar karuwai, ita ma ta ƙi Allah, ta ƙi annaba, halakar da 'ya'yan mutane kawai take.
Wannan kaɗan ne, da daddare zai zo ya ɗauke ki ku tafi.
Ki zan layi wa mutane shiru. 500 ce. Ni za ki wa fari?
To me zan yi ma da kai ne?
Turka-turka ce tsakanin makoma daga duniya zuwa lahira. Sama ta Ƙas, wuta zuwa aljanna. Sama ta Ƙas, zaman aure don raya sunnar shugabanmu Annabi Muhammadu, ko kuwa tattara kaya zuwa fadar shedan.
Madalli ɗangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na raina sa.
Tun kan haife ka Abubakar kuma ke mana wa'azi.
In na mutu zan rataye a wuyan ki Mandiya, ba na shan sigari.
Duba duba Allah ki koma gida.
Da za mu ci maganan magabata ba za a gan mu a nan ba.
Shiryawa Abba E Kamfa, ɗaukar nauyi Mustapha Yalo, mataimakin mai ba da umarni Kamsu Sumati, ba da umarni Husaina Ali Muhammad.
Ka je ka tambaya ka ji gidajen giya da suke nan gurin ni in mu muka je ba kwalba ake aje mana ba, bututu ake zara mana a tankin gidan giyar. Mu sha mi tatal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lallai yau a cikin gidan nan akwai jaraba ɗan ɗari.
Tun kuna yin barikin 500 kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kan kama. To yanzu abin alfahari ya zo bariki ta koma Abuja. Duk abin da aka baku zaki kasa uku, zaki ba wa Mandiya kashi ɗaya, sannan kuma za ku bani kashi ɗaya, zaki ɗau kashi ɗaya.
Ne gaya mun in ci in ba.